Assalamu alaikum daga Hausa 24 Channel. Har yanzu dai muna cikin wannan littafi mai suna So Hana Ganin Laifi, wanda Zainab Lawan Brigade ta wallafa. In masu sauraro suna biye da mu, mun kwana inda muka ji a hayye kai ɗan tarbiyya gara har kana da bakin da zaka yi min gori, to wallahi kayi kuskure zagin uwata, nima sai na zagi taka, dan uwa ba tafi uwa ba. To masu sauraro, a nan muka dakata, yanzu za mu ci gaba. Ku ci gaba subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel. Masoya, sai kun ji mu. Yau kuwa yarinya da kin gane kuskuren. Ku ci gaba subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel. Masoya, sai kun ji mu. Yau kuwa yarinya da kin gane kuskuren ki, da na nuna miki baki da wayo, don ba haifi ƴar da zata zagi min mahaifiya ba. Don haka yau babu barin ki a gidan nan. Yaya, bari na buga wa matata Yasmin waya na faɗa mata irin matar da na auro, ko tausayina ta kashe auren ta zo ta aure ni. Nan da nan ya ɗauko waya ya dinga kiran lambar Yasmin. Tuni yana kiran lamba ana katsewa har aka gaji aka bar ta tayi ta ringing ba a ɗauka ba. Daga ƙarshe aka kashe layin gaba ɗaya. Ita kuwa Kubura takaici, kishi da dabaibaye ta cika zafin nama, ta warce wayar daga hannun Nasiru ta doka da ƙasa ta tarwatse. Ganin yadda ta tarwatse masa waya mai tsada yasa ya fusata, ya kai mata mari, ya kuma ɗauke ta da mari, ya cakume ta, ya doka ta a cikin kujera, sannan ya ce dole sai ta fita ta bar mishi gidan. Da farko ta ce babu wanda zata je, amma ganin yana neman lallasa ta, ta haƙura ta tafi gidansu. Tana zuwa ta kwashe ƙarya da gaskiya duk ta faɗa wa mahaifiyarta. Cikin fushi tace, "Ashe dai Nasir bai sauya halinsa ba, yanzu duk kuɗaɗen da na kashe a gidajen malamai ya tashi a banza. Anya ko Kubura kin amfani da magungunan da na baki daidai kuwa?" Kubura tace mata, "Nayi waɗanda zan a zuba masa a abinci ne kawai banyi amfani da su ba saboda baya cin abinci na." Hajiya Larai tace, "Wannan wane irin yaro ne da asiri baya kama shi? Gaskiya idan banyi da gaske ba zan samu matsala. Kullum ina zirga-zirga akan hanyar zuwa gidan malami, amma abin ya nemi bani mamaki tunda kika je gidan kike kullum babu zaman lafiya. Wannan wace irin ƙaddara yaro ke taƙadarin yaro ne?" Tace, "Ni fa Hajiya zaman ya soma isata, ko kashe auren zan yi, saboda tun a lokacin da muka yi aure baya wani sona, baya kula ni." Hajiya tace, "Ko kaɗan ba za mu bari auren naki ya mutu ba sabida tsabar rashin wayo. Kin samu gidan hutu kice zaki fita sai kace mahaukaciya. Duk wannan kuɗin da yake da su, kafin ki samu matashi mai wasa da naira kamar Nasir ai sai ta tona mai. Bana fatan ki fito daga cikin wannan daular gaba ɗaya, da haka ki haƙura dai ki zauna mu cigaba da yin asirin har lokacin da zai kama shi. Daman can Nasir ɗan cin mutunci ne, bare yanzu da yake ganin kuɗin shi ya bunƙasa. Don haka dole ki dinga haƙuri da shi har lokacin da za mu samu kan hannun wanda nan gaba ko da kuɗin aka hasa shi zai zafara ko zai bayar. Dan nan dai in na tashi yin asiri ba a malamai zan tsaya ba, har da bokaye, kai har ta uwar shi sai mun raba shi da ita, don kaɗan nan gaba ta kawo mana cikas. Maza share hawayen ki, kiyi haƙuri yanzu, ki kwantar masa da kai, ki masa biyayya, wata rana in an ce ya wulaƙanta ba zai yi ba." Kubura tace, "Gaskiya Hajiya ki bar ni na kwana domin ina tsoron abin da zai faru idan muka koma. Kin san Nasir fa ba kirki ne da shi ba, zan iya rufe ido ya ci miki zarafi." Tace mata, "Ki shirya na kai ki, babu abin da zai faru. Yana ganin idona ya san naki ƙawar mahaifiyarsa ce. Idan na bar ki kika kwana mutane za su gane yaji kika yi, sai maƙiya su samu ƙafar yi mana dariya. Daman an yi mana dariya kuma ana mana baƙin ciki akan kin auri mai kuɗi. Idan aka je gayya ta watse sai a zo ana yi mana dariya." Kubura dai bata yi gardama ba, jin maganar da mahaifiyarta tayi haka yasa ta haƙura. Suka koma suka shiga cikin gida, suka same shi yana cikin gidan ana Hajiya Larai ta ƙasƙantar da tayi bashi haƙuri har ta yana koke-koken ta. Ganin haka zuciyar Nasir ta raunana, ganin Hajiya tana yi mai kuka, haka yasa ya ce shikenan, ya haƙura, komai ya wuce, amma a ja mata kunne, shi dai ba zai yarda wannan yawace-yawacen banzan ba. Hajiya Larai ta ce to masa insha Allah haka ba za ta kuma faruwa ba, kuma cewa bai yarda tana yin waya da Hajiya ta amshi wayar tana yi mai Yi wa Kubura faɗa. Daga lokacin Nasir ya dinga yi wa Kubura wulaƙanci, ba wani so yake nuna mata ba, amma dai baya mata wulaƙanci. Suka dinga zama doya da uwa Kubura ta duƙufa bin malamai da bokaye saboda 'yarta ta samu gindin zama. Tun Nasir bai hankalta ba har ya soma hankalta ana masa asiri, saboda yadda ya ga ana faman haƙe gidan, sannan kuma ga baƙaƙen barbaɗa da ake masa a cikin abinci. Haka yasa ya je ya faɗa wa Hajiya halin da ake halin mahaifi abinda ya faru akan Hajiya ɓaci, saboda ta san halin mahaifiyar Kubura, mace ce mai bin malamai, amma sai ta bashi zata ɗauki mataki akan haka, kuma zata nemar masa shima maganin tsari. Haka dai ya cigaba da haƙura, bashi da 'yanci a cikin gidan sai haƙuri, bashi da sakewa. Ran Hajiya ta dami Kubura da ɗanta maganin samu, sai ta iske ƙawarta Hajiya Larai a soron gidan, ta kai sunan nasu domin a yi musu sihiri a malam a mallake shi. Kar ka ce kai tana da ƙwarewa bayani na sirri za a yi masa. Nan da nan malam ya yanke mata kuɗi masu yawa, saboda ya ce aiki yana da wahala, sai an yanke baƙin bunsuru da agwagi da kuma laya da za a bayar a bayan a rufe ta da farin damisa, a tona binne a gindin tururuwa. Ko da Hajiya ta shiga, malam bai daina bayani ba, tunda yana ganin ɗaya ne, duk ƙawayen juna ne, kuma bai san sun haɗa 'ya'yansu aure ba. Larai tana ɗaga kai suka haɗa ido da Hajiya, nan take jikinta ya soma rawa, duk ta duburburce abin da zata ce. Hajiya ta ce, "Sannu munafuka maciya amana, kar ki tashi ƙarya domin ɗana ya fi ƙarfin ki. Idan sunan ku sammako, ni kuma a hanya na kwana, sai dai ku akan wannan, amma in ba wannan fifige yarinyar ne yau zata bar gidan nasu don ban son ta yake, ni ce na takura masa. Sannan tunda abin naku ya zama tsiya, za a sako miki ƙawar karuwar 'yar taki domin kuyi kun yi kaɗan ku mallake min ɗa yafi ƙarfin ku, banzaye munafukai maciya amana wanda ba su iya cin arziki ba." Nan da nan uwar Kubura ta mince cikin burin kunya. "Sai me? Ko yau ɗanki ya saki 'yata ba zai rasa mijin aure ba. Nasir ɗin banza, Nasir ɗin wofi, dan naki har wani namiji ne da zaki dinga haƙiƙanci akan shi, kin ƙyale banza ne kan ɗan maciji a zaman gidan nashi ba daɗi ne gare shi ba." Hajiya tace, "Kya faɗi haka tunda ya tsoma ku cikin arziki ya fitar da ku har zaku soma faɗa faɗa." Malami shiga tsakanin su ya raba su, da ƙyar ya ba su haƙuri. Hajiya tana fita bata zame ko ina ba sai gidan nasu domin ta sanar da shi irin abin da yake faruwa. Tana isa har harabar gidan ta tabbatar yana gida domin ta motar shi ana wankewa. Tana shiga ciki ta tadda masa gidan suna rigima, wai Kubura ce ta fasa hoton Yasmin wanda yake kafa a ɗakin Nasir cikin gilashi. Haka yasa shi kuma ya fusata, ya cire bel ya daɗa mata duka, duk ya farfasa mata jiki. Haushin hakan ne yasa Kubura ta yi wa mahaifiyarta rashin mutunci saboda haushin haka. Tana shiga tace masa, "Munafuka, duk munafunci na gindin tunda kika haɗa ni aure da tantirin ɗan iska." Tace, "Haba 'yar nan, ke yanzu har kina rufa mana asiri bayan mun taso ki daga wuya yawon banza. Wanne asiri kika rufa min bayan cutata da kika yi aka haɗa ni aure da ɗanki azzalumi?" Ya ɗauke ta da mari ya je ke kan 'yar iska yarinya, ni zaki zagi mahaifiyata? An zage ta, tsohon banza, ka kashe ni in ka isa. A hasale Nasir ya kuma ɗaga hannu zai daki Kubura, Hajiya ta hana shi. "Kar ka rabu da ita, kawai ka rubuta mata saki uku, domin idan haka ba haka ba ba za su yi cutar da kai. Uwa tana can ta kai sunan ka wajen malami a yi maka asiri." Nasir cikin fargaba ya kalli Kubura ya ce mata, "Maza tashi tafi gidanku na sake ki." Sannan ya maida hankalinsa akan Hajiya ta yi masa bayanin duk yadda suka yi har ta samu mahaifiyar Kubura a can. Babu wani asirin da zai kama ni, na fi ƙarfin su. Bayan Nasir ya sa Kubura ta sake tunanin yin aure, amma sai Hajiya ta takura mata akan kada Hajiyar su Kubura ta yi musu dariya. "Ai Hajiya idan tayi mai ba komai tunda ban bin aure na rasa ba," Hajiya ta ce masa. "Nasir, idan zan faɗa maka kaji, dole ka saki. Don haka wannan karon idan ka tashi zaɓawa, kyakkyawar budurwa zaka zaɓa, 'yar boko mai ilimi da kuma tarbiyya mai cikakken gata," ya ce mata. "Ni fa Hajiya bana son ki takura min akan maganar aure, domin har yau ban ga yarinyar da ta kai Yasmin ba," ta ce masa. "Na san da haka, amma haka zai haƙura ka sake yin aure. Maganar Yasmin kuwa ka ture ta gefe ɗaya, kayi haƙuri don Allah ya zata sawo daga gare ka sai kaga ta fito ta aure ka. Ni dai abin da nake so da kai, kayi wa wannan auren Wani auren kuma in zaka nemi auren mace mai aji nake so, 'yar talakawa ba. Yace shikenan Hajiya, zan yi ƙoƙarin na ga wacce ta dace sai in zo in gaya miki. Daga nan yayi sallama da mahaifiyar ya fita. Bayan kamar watanni 2 sai suka haɗu da wata yarinya Laila, tana karatun digiri a jami'ar Bayero. Ba wani son ta yake ba, kawai don yarinyar kyakkyawa ce, ta haɗu da yawa kuma 'yar masu kuɗi ce. Ya san Hajiya za ta yi farin ciki da wannan yanayi ya kuma mata domin Laila irin wayayyun 'yan matan ne idan suka kama buɗewa, sam babu sha'awar aure cikin ta ranta. Haɗuwa da Nasir ya ja ra'ayinta saboda irin daɗin bakin da ya dinga yi mata. Tana aminta da maganar auren shi ne na ya tura iyayen shi. Ba a samu wata matsala ba aka soma shirin aure, aka sa shi biki nan kace naira amarya gidan mijinta. Ita ma Laila haka take saboda sam babu tunanin aure a zuciyarta sai da ta gama sheƙe ayarta akan titi. Haka yasa sam babu maganar aure a cikin zuciyarta. Lokaci ta fahimci ba cikakkiyar budurwa bace, haka ya haƙura. Tun daga lokacin yake saƙe-saƙen mata, yin alƙawarin zai aure, yayi alƙawarin zai ɗauke daga lamarin mata Laila, tun da gashi Hajiya tana son ta kuma ta samu karɓuwa a wajen ta. Haka yasa ya cigaba da zama da ita babu yabo babu fallasa. Abin Laila irin matan nan ne yana jan daɗi ta kowace hanya, gashi ta saba da kashe-kashen kuɗi, bata son wahala ko kaɗan. Daga ɗaya gane haka yasa ya daina ta takura mata da yawa. Nan ya biye duk wasu hanyoyin da zai zauna da ita lafiya. Haka yasa ya tanadar mata duk wasu kayan daɗi a gidanta, ya ɗaukar mata 'yar aiki bayan damuwa da sai dai tayi masa wani abu. Komai yake so zai yi wa 'yan aikin magana su yi masa. Haka yasa ta taso babu ƙwabu babu harara, duk abin da take so take takawa cikin gidan, babu mai hana ta, ba takurawa kowa ba. Haka ita ma bata son takura. Haka yasa Nasir yake duk abin da ya ga dama ma baya kin matsalolin da ɗaya suke. Ita kai idan yayi dare bai shigo gida ba, baza ta ce masa dan me. Haka ma in kwana yayi a waje ba zata sa masa baki. Haka ma harkar shi mata bai dame ta ba, a gaban ta ma zai dinga yin waya da su, amma ko kallon shi bata yi. Ko mace ta zo neman shi har gida sai dai tace masa baya nan. Batun shaye-shaye sai kuwa idan zai sha ƙaton ɗaya giya a gaban ta baza ta ce masa dan me ba, tunda matsalar ce ba ta dame ta ba. Don haka komai yake so shi a falon ta ma yake zama ya sha, baza ta ce masa ƙala ba dan me ba. Haka yasa lokaci-lokaci yakan fito yawo da ita. Idan sun je yakan saya mata odan giya, ita kuma a kawo mata lemo. Batun shaye-shayen kuɗi baya damunsa tunda wasa da kuɗi halayen Nasir ce. Haka yasa ya sakar mata kuɗi, takan facaka da su yadda ta so, takan kashe kuɗin da yadda yake so, ta yi wa duk wanda ta ga dama alheri. Shiyasa ta samu karɓuwa a cikin dangin nasu. Duk wanda yake da nasaba da shi ta tsaya shi yasa take da farin jini a wajen 'yan uwan shi da abokansa. Ahmad kan yanzu bata samu karɓuwa a wajen shi ba saboda yanayin tarbiyyar ta bai amsa ba. A lokacin da Nasir ya kai wajen Laila suka gaisa, tun lokacin ya san bata da tarbiyya, amma bai nuna masa hakan ba, kawai ya share tunda ya san Nasir ba wani son ta yake ba, kawai zai yi aure ne don baya zama gidan ba mata. Bayan zaman su ya soma yin nisa, sai Nasir ya soma samun matsala da ba zai iya jurewa ba, har sai da ɗaya samu Ahmad ya faɗa masa, gaskiya na kasa amincewa da irin wannan tsarin a gidana. Abinda na fahimta ita mace ce mai 'yanci. Ahmad ya katse shi. Amma kuma kada fa ka manta tun kan ka aure ta ka san halinta, ka san tsarinta, don haka yanzu meye naka na yin ƙorafi akan Nasir? Yace bari ka ji Ahmad, ba zan iya zama da Laila a cikin irin wannan yanayi ba. Ahmad ya ce masa wannan karon dole ka haƙura ka zauna da ita haka, tunda ba zai yiwu ka dinga aure kana sakin 'ya'yan mutane. Yace masa abin da nake so ka faɗa maka, yarinyar nan irin zargin ta da karuwanci, saboda lokacin da na aure ta ban same ta budurwa ba, amma haka bai zama sabo a wajena ba, bare kuma Laila ma rayuwar 'yanci, tana da abokan maza masu yawa, tana kiran a waya, suma suna kiranta. Na taƙaice maka abokan karatun ta ne, ko wani lokacin takan faɗa min cewa abokanta wani su zo mata ziyara. Yanzu Ahmad kana jin zan iya zama da Laila a halin nasa? Ka san yanzu yarinyar nan bata kwanta min a rai ba, ka san Kyanta da haɗuwarta ne suka sa sake na aure ta. Ahmad ya ce masa, dole kayi haƙuri ka zauna da ita domin ba zai yiwu ba ka sake ta, amma dai ka sake ido a kanta sosai tunda kana zargin ta. Yana da kyau kayi bincike a kanta ka kuma mu'amalarta cikin makaranta, sai a gane da wa da wa take mu'amala. Haka ma sai kayi wa mai gadin gidan naka magana ya sake ido akan irin mutanen da suke zirga-zirga a cikin gidan in baka nan. Yace ni fa tunda na ga Laila tana da samari a waje ta fita daga cikin raina. Ahmad ya ce masa, duk da haka bana son kana zargi akan abin da ba shi ba ne, tun zargi bashi da amfani. Ya gyaɗa masa kai. Matsalar Laila ta dawo min da tunani dama ace ƙwarya tayi gari ta targaɗe, ashe mata ma sun suka tara. Ahmad ya ce ka saka wa zuciyarka salama, kada kaje ka sa wani ciwon ya kama ka a banza, ita kuwa tana can tare da mijinta. Kada kayi tsammanin Yasmin bata san halin da nake ciki ba, saboda komai ya faru da ni sai na aika mata da saƙon amsa ce kawai bata bani, amma idan kana aikin haka baka kyauta ba. Duk radda mijinta ya gani zaka haɗa mata bom. Bana jin zata bari mijinta ya gane, tana gama makaranta zata goge. Ahmad ya ce masa, ni ina tunanin Yasmin ta riga ta cire ka daga cikin zuciyarta, kai kawai kake haukanka. Nasir ya ce ni na san har yanzu tana mijinta, sai dai ya mallaki gangar jikinta ba dai ya mallaki zuciyarta ba. Saboda me kace haka? Na san gangar jikinta ya aura, ta ɓoye gaskiya a cikin zuciyarta sabida ɓacin ran abin da na yi mata a baya. Ahmad ya ce masa, don Allah ka daure ka cire tunani daga cikin ranka, na san babu wanda zai ce ka daina son ta tunda babu mai cire maka son ta sai dai Allah, amma ka zauna kana tunanin kana begen ta ɓata wa kanka lokaci ne kake yi. Haka kawai ka hana wa kanka kwanciyar hankali, kana nanata wa zuciyarka samun kwanciyar hankali sabida tunanin Yasmin kawai. Wani mutum ne da ba za ka rungumi ƙaddara ba. Ahmad, ni ma ban yi kaina ba, amma ni kaɗai na jarabci son Yasmin, shi yasa duk mata sai na ji ta ba ta kamar Yasmin ba. Lokacin da dama ina jin haushin kaina da na ƙwallafa wa kaina son, alhalin na san ba zan kamu samun ta ba, amma na aminta har na mutu ba zan daina nadamar sakin da na yi mata ba. Zan samu damar ganin ta ido da ido da na nemi gafarar da na san neman ta a waya ba wani abu ɗagawa za ta yi ba. Ni na san ta yafe maka domin Yasmin ba za ta riƙe ka a cikin ranta ba, amma idan kana son ganin haka ka je ka bawa Abdul saƙo ko kuma matata Salma, na san nan da saƙon zai isa shi kuma sai ka samo addu'a akan Allah ya cika mata tunaninka daga zuciyarta, domin babu abin da addu'a ba ta yi tasiri akan shi. Daga nan Nasir ya sallama da Ahmad ya tafi gida. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku saurare mu a shiri na gaba. Ku cigaba da subscribing ɗin mu a wasu channel masoya muna tare.